Ya zuku. Kuma matukar irin waɗannan suna nan, ba za ka zauna lafiya ba. Ni sama da shekara 10, duk wadda muke tare a nan da su sun sani, na yi doka, ni ba a tura mun wani raddi da wani yamu, ba a kuma gaya mun. Yadda kake da waya, ina da waya. In na gani, na gani, in ban gani ba, ban gani ba. Wannan sama da shekara 10 na sanar da duk wani makusanci na, duk wani wadda ya yi wata magana a kaina, na ce in nasiha ya mun, a zo a gaya mun. Idan gyara ya mun, a zo a gaya mun. Amma in kaca-kaca ya mun, kar wani ya kuskure ya tura mun. Saboda haka wallahi aka mun raddi in shekara 2, ni ban san an yi ba. Akwai wani da ya mun raddi akan maulidi, Sheikh Dokoro na Gombe, Allah ya kara mishi lafiya. Sai ya kira ni a waya, ya ce mun, "Malam Ahmad, akwai wani da ya yi magana kaza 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 kaza." Ya ce karka tanka. Na ce mishi, "Malam, ba zan tanka ba." To ni ban san ma an yi ba. Ina kashe wayan sai na kira Man Sagir, na ce mishi, "Man Sagir, ni wani ya yi magana kaina ne akan maulidi." Ya ce, "Malam, fa tun bara ne aka yi." To ba na huta ba? Ina da abin faɗa, sai in zo in yi ta faɗa. Raddi asali ne a cikin addini, ba a addini babu raddi. To amma cin mutunci da walakanta jama'a, wannan kuma wani abu ne daban. Saboda haka ni ba a tura mu. Yadda kake da waya, ina da waya. In na gani, na gani, in ban gani ba, ban gani ba. Amma ba ruwanka ka zo ka gaya mu wani yayi magana a kaina. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka makusanta, makusanta, yallaɓoi, suna da tasiri wajen kyautatuwar gwamnatinka ko lalacewar gwamnatinka. Amin. Abu na gaba shine duk wani mai mulki kar ya rafkana cewa mulki jarrabawa ce. Daga ran da aka ce an rantsar da kai, yallaɓoi, ka dinga suranta ka shiga ajin jarrabawa ne, ko ka ci ne ko ka faɗi. Saboda haka wannan ajin ba ajin wasa ba ne. Wannan ajin ba ajin wasa ba ne. Daga ran da aka ce kai ne shugaban ƙaramar hukuma, ko kai ne sarki kaza, ko kai ne gwamna kaza, ko shugaban ƙasa kaza, ko wakili kaza, ka shiga aji ne na jarrabawa. Karka kuskura ka yi wasa a wannan ajin. Aji ne na ko ta yi kyau ko ta ɓare. Ɓarewarta kuma ba iya a duniya ba ne, ɓarewa ce duniya da lahira. Ai wata rana Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yana zaune a fadarsa lokacin da ya gayyaci wannan mace mai mulkin Saba da ake ce mata Bilkis ɗin nan, ya ce su zo su musulunta. Lokacin da suka yi dab da fadar Annabi Suleiman, sai ya yi wani tambaya a fadar. Ƙala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha.
أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Alƙur'ani, Alƙur'ani.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن
Ka ji ko? Mulki na wadda ya san Allah kenan.
ربي غني كريم.
Ƙala, Annabi Suleiman ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku jama'ar fadata, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Waye zai iya zuwa mun da gadon wannan mata mai mulki ya kawo mun fada na kafin su iso nan suna masu mika wuya? Ƙala ifiritun min aljinn, sai ifiritu wadda aljani ne Sai ya ce mishi, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Zan iya ɗauko gadon, suna Sham, gadon na Saba. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, yace zan iya ɗauko gadon kafin ka tashi daga majalisi. Annabi Suleiman ya ce mishi, ai za a ɓata lokaci, za su iya zuwa kafin mu tashi. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar da Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka.